'Ya'yan uwa, waɗansu darussa za mu koya a rayuwar wannan bawan Allah, mutum na farko da Allah ya halicce shi a wannan duniya? Wallahi suna da yawa, amma na yi ƙoƙarin takaita maka darussa guda uku insha Allahu ta'ala. Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Innal hamdalillahi ta'ala nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan azima. Amma ba'du, fa inna asdaqal hadithi kalamullahi ta'ala wa khayral hadiyi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'a wa kullu bid'atin dalala wa kullu dalalatin fin nar. Bayan haka, 'yan uwa masu kallon mu da sauraron mu da waɗanda za su kalle mu a nan gaba a kafafen yada bayanai na zamani, muna ma 'yan uwa sallama irin ta addinin musulunci da cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya 'yan uwa, barkanmu da haɗuwa a wannan darasi namu mai mahimmanci, a wannan darasi namu na musamman, darasin da aka yi matake da muhimman darussa a rayuwar magabata, wanda wannan darasi yana da take a harshen Larabci da ahammud durus wal ibar fi hayatil gabirin sabiqin, wato manya-manyan darussa da ababen da za mu koya da abin ɗaukan izina a cikin rayuwar magabata waɗanda suka shuɗe a baya a tarihi. Ya 'yan uwa masu girma, idan jama'a ba a manta ba, a zamanmu da ya gabata mun tattauna tarihin sahabbai ne na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama mutum biyu. Mutum na farko Julaibib, Allah tabaraka wa ta'ala ya ƙara masa yadda. Sai kuma muka tattauna tarihin ladanin Annabi Muhammad, shine Abdullahi bin Ummu Maktum al'a'ma, a inda muka gabatar da tarihin waɗannan bayan Allah da darasan da za mu koya mai mahimmanci mai tsada a rayuwar waɗannan mutane, da ayoyin Alƙur'ani da aka saukar a kansu domin nuna falala da daraja na waɗannan bayan Allah. To Allah ta'ala muke roƙo, Julaibib da ainihin Abdullahi bin Ummu Maktum, Allah ya ƙara musu yadda, Allah tabaraka wa ta'ala ya kai haske kabarinsu. ‘Ya'yan uwana masu kallon mu da sauraron mu da waɗanda za su kalle mu a nan gaba a kafofin yaɗa bayanai na zamani, da hajiyoyi da ke kallon mu a gidaje, da bayan Allah da sauran 'yan uwa da abokan arziki, da ofisoshi, 'yan sanda, jami'an tsaro da dukkan sauran bayan Allah da za ku kalle mu. Yau salon shirin namu zai canza. In baka manta ba, dama mun ce maka tarihi ne za mu dinga gabatarwa da darussan da za a koya a rayuwar magabata. Don haka yau tarihin namu gaba ɗaya, shirin namu zai koma akan annabawan Allah. Allahu akbar. Kaga bayan mun ambata maka wasu daga cikin tarihi na sahabban manzon tsira shugabanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, to yanzu za mu fara tattauna maka magabata na farko daga cikin magabatan da suka gabata a wannan addini namu. Alhamdulillahi, in baka manta ba, a shirin da muka gabatar na shimfiɗa mun ambata cewa akwai annabawa guda 25 da Allah tabaraka wa ta'ala ya kawo mana labarin su a cikin Alkur'ani mai girma. A cikin watilka hujjatuna atainaha Ibrahim ala qaumi akwai labarin annabawa guda 18 a wajen. Sannan sai muka kawo maka cikon guda bakwai. Kaga in ka hada zai baka annabawa 25. To alhamdulillah, a ƙarƙashin wannan babban annabin da za mu tattauna tarihi shi a wannan zama namu mai albarka shine annabin Allah, Annabi Adam alaihi salatu wassalam. Ya 'yan uwa masu girma, wannan annabi na Allah, Annabi Adam, ana mishi take da Abul bashari ajma'in, wato shine uban 'yan adam gaba ɗaya. Dukkan wani mutum da yake wannan duniya, to asalinsa, tushensa, ginshikinsa shine annabin Allah, Annabi Adam alaihi salatu wassalam. ‘Ya'yan uwa, wane ne Annabi Adam? Annabi Adam sunansa Adamu alaihi salatu wassalam. Kuma shi Annabi Adam yana da bambanci da dukkan wata halitta da aka yi a wannan duniya. Idan ka auna da kyau zaka ga ni da kai asalin halittar mu shine ɗigon maniyi. Sannan kuma Allah ta'ala ya kaddara muka zo duniya ta hanyar iyayenmu mata. Kenan kaga ashe dukkanmu gaba ɗaya aure ya samar da mu ta hanyar wato ainihin biyayya da ɗa'a ga manzon tsira shugabanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. To shi ko Annabi Adam, Allah ne da kansa ya halicce shi da hannunsa. Ka gani, khalaqahu Allahu biyadaihi wa khalaqahu min turab. Allah ya halicce shi da hannayensa, kuma Allah ta'ala ya halicci Annabi Adam daga turbaya. Sannan wa huwa awwalul khalqi min jinsil bashar alal itlaq. Annabi Adam alaihi salatu wassalam shine farkon halitta a jinsin 'yan adam gaba ɗaya. Dukkan malamai sun yarda da wannan. To kaga ashe Annabi Adam ko anan aka tsaya ya ishe shi falala, ya ishe shi daraja, kasancewan shi da Allah ya halicce shi da hannunsa subhanahu wa ta'ala. Ya 'yan uwa masu girma, malamai suka ce wa qad tawalla Allahu tabaraka wa ta'ala khalqa Adam bi nafsihi wa dhalika min turab min hama'in masnun. Allah tabaraka wa ta'ala shi ya jibanci halittan Annabi Adam alaihi salatu wassalam da kansa, sannan kuma ya halicce shi daga ƙasa, ya halicce shi daga soyayyen yambu. Wa qad zakara Allahu tabaraka wa ta'ala khalqi Adam fi khamsi ayatin fi muhkamit tanzil. ‘Ya'yan uwa masu girma, Allah tabaraka wa ta'ala ya ambata mana halittan Annabi Adam a cikin Alƙur'ani mai girma a wajaje guda biyar. Don haka sai na so in kawo maka su ɗaya bayan ɗaya domin ni da kai mu amfana. Allah tabaraka wa ta'ala ka sa muna yi asa a duniya da lahira. Aya ta 1, Allah tabaraka wa ta'ala ya ce, ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. A taƙaice dan uwa, wannan aya Allah tabaraka wa ta'ala ya ce, ya ku mutane, ittaqu rabbakum, ku tsoraci Allah mahaliccinku mana, allazi khalaqakum min nafsin wahida, wanda ya halicce ku daga rai guda ɗaya. To kaga rai guda ɗaya ita ce ran babanmu Annabi Adam alaihi salatu wassalam. Wa khalaqa minha zawjaha, daga wannan rai ɗin guda ɗaya na Annabi Adam Allah ya halicci matansa. Wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa, sai Allah ya ɗaiɗaita, ya yada, ya yawaita daga Annabi Adam da matarsa na Hawwa'u, wato mazaje masu yawa da mata masu yawa. Sai Allah ya ce wattaqullah, ku tsoraci Allah, allazi tasaaluna bihi wal arham, wanda kuke roƙon junanku da shi kuma ku sada zumuncinku domin Allah. Inna Allah kana alaikum raqiba, lalle Allah ya kasance mai gadon ku ne. To kaga idan ka kalla wannan aya da kyau, Allah shi ya halicci Annabi Adam. Don haka wannan aya ta nuna mana cewa Allah tabaraka wa ta'ala shi ya fara halittan Annabi Adam alaihi salatu wassalam. Aya ta biyu Allah ya ce, wannan aya ta zo a cikin suratul Nisa'i aya ta 1. Aya ta biyu Allah tabaraka wa ta'ala ya ce, huwa allazi khalaqakum min nafsin wahida, Allah shine wanda ya halicce ku daga rai guda ɗaya. Wa ja'ala minha zawjaha, sannan ya sanya mata matansa daga jikin ita wannan rai guda ɗaya ɗin, liyaskuna ilaiha, domin ya samu natsuwa zuwa ga ita matan. Falamma tagashaha hamalat hamlan khafifan famarrat bi falamma athqalat da'awa Allah rabbahuma la in ataitana salihan lanakunanna minash shakirin. Falamma atahuma salihan ja'ala lahu shuraka'a fima atahuma fata'ala Allahu amma yushrikun. Kaga waɗannan ayoyi ne guda biyu da suka zo a cikin suratul A'raf, wato lamban aya ta 189 da kuma aya ta 190. Kaga ashe wannan aya kai tsaye ta nuna mana cewa Allah Tabaraka wa ta'ala shi ya halicci Annabi Adam alaihi salatu wassalam da kansa. Aya ta 3, Allah Maɗaukaki ya ce, inna masala Isa inda Allah ka masali Adam, khalaqahu min turab thumma qala lahu kun fayakun. Kaga sifar halittan Annabi Isa alaihi salatu wassalam to kamar sifar halittan Annabi Adam ne. Allah ta'ala ya halicci Annabi Adam daga ƙasa, sannan ya ce da shi kun, kasance, fayakunu, sai ya kasance. Kaga kamar yadda Allah ta'ala ya Annabi Isa alaihi salatu wassalam, wato babu uba, ya yi shi da mahaifiya kadai. To shi kuma in ka kalli Annabi Adam alaihi salatu wassalam, ya dan uwa mai girma, zaka ga cewa shi wato ba uwa ba uba, haka Allah ya yi shi. Kaga Allah ya halicce shi da kansa kenan. To wannan aya tana ƙara tabbatar mana da ɗaukaka da daraja na Annabi Adam alaihi salatu wassalam. Wannan aya ta zo a cikin Surata Ali Imran, lamban aya ta 59. Insha Allahu ta'ala za mu tattauna maka kissan Annabi Isa alaihi salatu wassalam a cikin zamanmu da za su zo a nan gaba insha Allahu ta'ala. Ubangiji maɗaukaki ya taimaka mana. Ya uwa masu girma, aya ta 4, Allah ya ce, ya ayyuhan nas in kuntum fi raibin min al-ba'thi fa inna khalaqnakum min turab thumma min nutfa thumma min alaqa thumma min mudgha mukhallaqa wa ghayri mukhallaqa linubayyana lakum wa nuqirru fil arhami ma nasha'u ila ajalin musamma thumma nukhrijukum tifla thumma litablughu ashuddakum wa minkum man yutawaffa wa minkum man yuraddu ila ardhil umri likay la ya'lamu min ba'di ilmin shay'a wa tara al-arda hamida fa idha anzalna 'alayha al-ma'a ihtazzat wa rabat wa anbatat min kulli zawjin bahij. Allahu akbar. Kaga idan ka ɗauki wannan aya, aya ce da take tabbatar mana da cewa ya ku mutane, idan kuna shakka kuna kokonto game da tashin alkiyama, to ku ji, mu ne muka halicce ku daga ƙasa. To kaga halittar daga ƙasa ya zama halittar babanmu Annabi Adam kenan alaihi salatu wassalam. To mu kuma da muke banu Adama, kaga halittar mu sai koma ya zama daga ainihin ɗigon maniyi. Kaga ita ma wannan aya tana daga cikin ayoyin da ke tabbatar mana da cewa Allah Tabaraka wa ta'ala ya halicci Annabi Adam alaihi salatu wassalam wato ainihin daga ƙasa. Sai aya ta 5, Allah tabaraka wa ta'ala, wannan aya ta zo a cikin suratul Hajji aya ta 5. Sai aya ta 5 ta ƙarshe, Allah Maɗaukaki ya ce, ya ayyuhan nas inna khalaqnakum min dhakarin wa untha wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu inna akramakum 'indallahi atqakum inna Allaha alimun khabir. Allah ya ce, ya ayyuhan nas, ya ku mutane, inna khalaqnakum min dhakarin wa untha, lalle mu mun halicce ku daga ɗa namiji guda ɗaya, wa untha, da ya mace guda ɗaya. To kaga ɗa namiji guda ɗaya shine babanmu Annabi Adam alaihi salatu wassalam, ya ta mace guda ɗaya ita ce Nana Hawwa'u, wato matarsa. Kaga ya nuna maka cewa ashe asalin halitta a wannan duniya shine na farko babanmu Annabi Adam alaihi salatu wassalam, sai kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya halicci matarsa wato ainihin daga gangan jikinsa, kamar yadda za mu zo mu ji a nan gaba ba da jimawa ba insha Allahu ta'ala. Allah maɗaukacin sarki ka taimaka mana. Ya 'yan uwa masu girma, akwai hadisai masu yawa na manzon tsira shugabanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da ke tabbatar mana da halittan Annabi Adam da kuma ainihin matarsa na Hawwa'u. To na yi ƙoƙarin kawo maka hadisai guda uku wanda za su ƙara maka haske ka fahimci falala da daraja na Annabi Adam alaihi salatu wassalam, kasancewan Allah ta'ala ya halicce shi da hannayensa. Allahu akbar. Hadisi na ɗaya, hadisi ya zo a cikin littafin Sahihu Muslim daga Ummuna Aisha. Ummuna Aisha ta ce daga manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, annabi ya ce, khuliqatil mala'ika min nur, an halicci mala'iku daga haske, wa khuliqal jan min marijin min nar, sannan an halicci aljanu su kuma daga harshen wuta, wa khuliqa Adam mimma wusifa lakum, an halitta Annabi Adam shi kuma da abin da aka siffanta muku, shine turbaya, shine ƙasa, kamar yadda muka ambata a waɗannan ayoyi da suka gabata. Yan uwa, wannan hadisi Imamu Muslim ya rawaito shi. Hadisi na biyu, ya ku bayan Allah, Imam Bukhari ya rawaito shi daga Anas dan Malik. Anas ya ce Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce, yajtami'ul mu'minuna yawmal qiyama, mummunai bayan Allah za su haɗu gaba ɗaya a ranar tashin alkiyama, fa yaquluna, sai su ce, lawistashfa'ana ila rabbina, Ina ma mu samu wanda zai cece mu zuwa ga Ubangijinmu a wannan yini ta alkiyama, ranar da yawma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim. Ina ma mu samu wanda zai cece mu ya kuɓutar da mu game da wannan firgici da wannan yini mai cike da tashin hankali, kamar yadda Allah yake cewa ya ayyuhan nasu, ya ayyuhan nasu taqu rabbakum inna zalzalata sa'a shay'un azim yawma tarawnaha tadhhalu kullu murdi'atin amma arda'at wa tada'u kullu dhati hamlin hamlaha wa tara an-nasa sukara wa ma hum bisukara walakinna azaballahi shadid. Allah ta'ala ka kare mu gaba ɗaya. Ya ƴan uwa masu girma, fayatuna Adam, to sai mutane su haɗu gaba ɗaya su zo wajen annabin Allah annabi Adam alaihi salatu wassalam. Fayaquluna, sai su ce da annabi Adam, anta Abul bashar, kai ne uban 'yan Adam gaba ɗaya. Khalaqaka Allahu biyadihi, Allah ya halicce ka da hannunsa. Wa asjada laka mala'ikatahu, kuma ya sanya mala'ikunsa su yi maka sujada. Wa allamaka asma'a kulla shay, kuma ya sanar da kai sunayen komai. Kaga kamar yadda Alqur'ani ya ambata mana, wa allama Adama al-asma'a kullaha thumma arabahum alal mala'ika faqala anbi'uhum bi asma'i ha'ula'i in kuntum sadiqin qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul Hakim. Ya ‘yan uwa, wannan hadisi dai yana da tsawo, Imam Bukhari ya rawaito shi. Kaga dai babban abin da wannan hadisi yake nuna mana, Allah tabaraka wa ta'ala ya halicci annabi Adam da hannunsa, kuma ya umarci mala'iku su yi masa sujada. Shine Allah ta'ala ya ce wa idh qulna lil mala'ikati isjudu li adama fasajadu illa iblisa aba wastakbara wa kana minal kafirin. To kaga anan ne ma malamai suke tattaunawa cewa Allah ya umarci mala'iku gaba ɗaya su yi sujada, duka suka yi sujada, amma Iblis sai ya ƙi. To sai malamai suka tattauna, hal Iblis kana minal mala'ika am kana minal jinni? Shin Iblis yana daga cikin jinsin mala'iku ne ko yana daga cikin jinsin aljanu? To kaga anan malaman tafsiri sun tattaunawa mai yawan gaske a ƙarƙashin wannan. Wasu sun ce yana cikin mala'iku, wasu kuma sun ce a'a, yana cikin ainihin aljanu. To amma a Sheikh Ali As-Sabuni a cikin tafsirinsa Safwatut Tafasir ya tabbatar mana da dalilai masu ƙwari masu ƙarfin gaske da yake nuna cewa a'a, Iblis yana daga cikin jinsin aljanu ne ba jinsin mala'iku ba. Allah tabaraka wa ta'ala ka samu dace. Ya ƴan uwa masu girma, hadisi na uku ya zo a cikin sahihaini, ma'ana a cikin littafin Sahihul Bukhari da Muslim, daga Sayyidina Abi Huraira, Allah tabaraka wa ta'ala ka ƙara masa yadda, ya ce annabi Muhammad tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi wata rana ya ce, istausu bin nisa'i khaira, ina muku umarni ku tausaya wa mata. Duk wanda Allah ya azurta shi da mace, kada ya zalunce ta, kada ya cutar da ita, kada ya barta da wahala, ya ɗebe mata kewa, ya kula da suturanta, ya kula da farin cikinta, ya nuna mata soyayya, ya nuna mata ƙauna, ya kula da ita, ya mai da ita kamar 'yar kwai, kamar 'yar gol. To wannan shine umarni daga bakin annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Sai manzan Allah ya ce, fa innal mar'ata, kaga ita mace ta farko, khuliqat min dila'in, an halicce ta ne daga ƙashin haƙarƙari. Wa inna a'waji shay'in fi dila'i a alahu, domin mafi karkatan ƙasusuwa wato a ƙashin haƙarƙari na ɗan adam shine wanda yake can sama. Fa in zahabta tuqimahu kasartahu, idan ka ce sai ka miƙar da wannan ƙashi to ƙarshen ta karya shi za ka yi. Wa in taraktahu, in ko ka bar shi a haka, lam yazal a'waj, ba zai gushe ba a karkace. Fastausu bin nisa'i khaira, ina muku wasiya, ina umartan ku lallai ku kyautata zamantakewanku da ainihin iyalanku. ‘Ya'yan uwa, kun ga wannan hadisi Imam al-Bukhari da Muslim suka rawaito shi, kuma lafazi ne na al-Imam al-Bukhari. ‘Ya'yan uwa masu girma, kaga idan ka tattara waɗannan ayoyi da waɗannan hadisai, ya tabbatar maka da cewa annabi Adam alaihi salatu wassalam shine ainihin halittar da Allah ya yi, shine farkon halitta, kuma Allah ya halicce sa da hannunsa. Allah tabaraka wa ta'ala ka samu dace. ‘Ya'yan uwa masu girma, hakika annabi Adam alaihi salatu wassalam, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ɗaukaka shi, ya kimanta shi, sai sa ma Annabinmu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ambaci mana waɗansu siffofi da waɗansu abubuwa a hadisai ingantattu, wato ainihin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya tabbatar mana da haka da kansa, cewa Allah ya halicce shi da hannayensa. Kaga ga Iblis da kansa ya tabbatar da wannan, ya ce: "Qala ya Iblisu ma mana'aka an tasjuda lima khalaqtu bi yadayya, astakbarta am kunta min al'alin?" A cikin Suratu Sad, lamban aya ta 75. ‘Ya'yan uwa masu girma, ya tabbata a hadisi ingantacce a cikin Musnad na Al'imami Ahmad daga Abi Musa al-Ash'ari. Abi Musa ya ce, anin Nabi sallallahu alaihi wasallama kala, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce: "Inna Allaha khalaqa Adama min qabdatin qabadaha min jami'il ardi." Ma'ana, Allah Tabaraka wa ta'ala ya halicci Annabi Adam daga dunkulowan ƙasa da ɗebowan ƙasa wanda ya ƙunshi kowane nau'i na ƙasa, wanda kaga a ciki akwai jan ƙasa, akwai taɓo, akwai baƙi, akwai yashi-yashi, kowane irin nau'i na ƙasa an ɗebo an haɗa a wajen halittar Annabi Adam alaihi salatu wassalam. Don haka faja'a banu Adama ala qadaril ardi, sai 'yan Adam suka zo gwargwadon yadda aka ɗebo na ƙasa ɗin. Ma'ana, wata ƙasan da ta zama ja, wata baƙi, wata taɓo, wata turɓaya, wata mai ƙasa-ƙasa, wata yashi-yashi. To haka 'yan Adam su ma suka zo, waɗansu ka gansu baƙaƙe, waɗansu ka gansu farare, waɗansu ka gansu masu kaushin hali, waɗansu ka gansu masu kyawawan halaye. Ka gani? To kaga duka wannan bambance-bambancen mun samo asali ne daga wa? Daga halittan babanmu Annabi Adam alaihi salatu wassalam. Ya ‘yan uwa masu girma, manzan Allah ya ce: "Ja'a minhumul abyad", sai ya zama na cikin bil adama an samu waɗanda suke farare, wal ahmar, waɗansu kuma jajaye, wal aswad, waɗansu baƙaƙe, wa baina zalika, waɗansu kuma tsaka-tsaki, shine abin da Bahaushe yake cewa wankan tarwaɗa, wal khabith, waɗansu masu kyawawan munanan ɗabi'a, wa ɗayyib, waɗansu kuma masu kyawawan ɗabi'a, wa sahal, waɗansu masu sauƙin hali, wal huzun, waɗansu kuma masu cike da damuwa, da kagansu kaga damuwa, duk inda suke ba sa bayyanar da komai sai damuwa. To duka haka Allah ya yi mu daban-daban a sakamakon halittan asalin babanmu Annabi Adam alaihi salatu wassalam. Wa baina zalika, da tsakankanin haka. Wannan hadisi, yan uwa, al-Imamu Ahmad ya rawaito shi, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ƙara masa yadda. Ya yan uwa masu girma, wa qad ja'ala Allahu tabaraka wa ta'ala Adama awwal nabiyyin ala nas. Hakika Allah ya sanya Annabi Adam ya zanto shine farkon annabi ga mutanen duniya gaba ɗaya. Qala ta'ala, Allah maɗaukaki ya ce: "Walaqad ahidna ila Adama min qablu fanasiya wa lam najid lahu azma, wa idh qulna lil mala'ikati isjudu li Adama fasajadu illa Iblisa aba." Kaga waɗannan ayoyi guda biyu yana tabbatar maka da cewa lalle Annabi Adam alaihi salatu wassalam wato shine mai yake da suna annabin farko da Allah ya ainihin sanya shi ya zanto annabi, wato a wannan al'umma tamu, ko kuma mu ce a wannan duniya tamu gaba ɗaya. ‘Ya'yan uwa, Annabi Adam alaihi salatu wassalam da shi da matarsa sun kasance ya ishani fil janna, suna rayuwa a gidan aljanna, ma'a zaujatihil aziza, tare da matarsa mai daraja mai ɗaukaka, ita ce Nana Hawwa'u alaihi salatu wassalam. To amma me ya faru? Hatta waswasa ilaihi mashaitan, har sai da shaidan ya sa musu waswasi, ya ƙawata musu, ya shigo musu da ƙofa ta yaudara, ya yaudare su, ya ha'ince su. Fa akhrajahuma mimma kana fi, sai ya fitar da su daga abin da suke cikin sa, min na'imil janna al-khalida, daga ni'iman aljanna wacce take dawwamammiya. Allahu akbar, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wannan masifa da wannan damuwa da ya shafi babanmu Annabi Adam alaihi salatu wassalam, muna addu'a Allah ta'ala ka kare mu, kada ka maimaita mana irin ta ya Allah. Domin wannan babban jarabawa ne a ce mutum yana cikin ni'ima sai shaidan ya zo ya sa masa waswasi har a waye gari ya yaudare shi ya fita cikin wannan ni'iman. To kaga wannan ba ƙaramin abin jajantawa ba ne ba, ba ƙaramin abin damuwa ba ne ba. Allah ta'ala ka ba mu sa'a. Ya ƴan uwa masu girma, Allah ya azurta Annabi Adam alaihi salatu wassalam da matarsa Nana Hawwa'u da 'ya'ya guda biyu, su ne Habila da Ƙabila.
Haka malaman tarihi suka kawo, wanda ambatan wato da 'yan uwansu, wanda waɗannan 'yan uwa nasu Allah Tabaraka wa ta'ala ya kaddara aka haɗa aure a tsakaninsu. Wannan aka haɗa shi da 'yar uwan wannan, wannan aka haɗa shi da 'yar uwan wannan. To sai ya zamana auratayya da hayayyafa sai ya fara tsakanin 'ya'yayen Annabi Adam guda biyu ɗin nan alaihi salatu wassalam, wanda Allah ya kawo mana cikakken wannan kissa a cikin Suratul Ma'ida, inda Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa: watlu alaihim naba abnai adama bil haqqi idh qarraba qurbanan fatuqbila min ahadihima wa lam yutaqabbal min al-akhari qala la aqtulannak qala inna ma yataqabbalu Allahu min al-muttaqin, har zuwa dai ƙarshen wannan kissa. Ya ƴan uwa masu girma, Annabi Adam alaihi salatu wassalam bayan tsawon rayuwa Allah ta'ala ya ɗauki rayuwansa. Muna addu'a Allah Tabaraka wa ta'ala ya sadar da amincinsa da tsira ga annabin Allah Annabi Adam alaihi salatu wassalam. Ya ƴan uwa, waɗansu darussa za mu koya a rayuwan wannan bawan Allah mutum na farko da Allah ya halicce shi a wannan duniya? Wallahi suna da yawa, amma na yi ƙoƙarin takaita maka darussa guda uku insha Allahu ta'ala, guda uku. Na ɗaya, mun fahimci cewa hikimatu khalqin lahi ta'ala li bani adama ko li nabi adama ala mukhtalafi li bani adama. Wato mun fahimci hikiman Allah Tabaraka wa ta'ala da ya halicci 'yan adam, wato ala mukhtalafi ajnasihim, ajsadihim wa ansabihim wa qaba'ilihim al-mukhtalifa. Wato Allah ya halicce mu wato da ƙabilu daban-daban, da jinsi daban-daban, da halaye daban-daban. To mun fahimci cewa asalin wannan bambance-bambance ya faru ne daga asalin halittan Annabi Adam alaihi salatu wassalam. Sannan na biyu, sur'atul ruju ila Allah ta'ala ba'da al-wuqu'i fi dhunubi wal ma'asi. Mun fahimci cewa akwai buƙata mutum ya marmaza, ya sauri, ya dawo, ya koma zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala bayan ya auka cikin zunubi, bayan ya auka cikin laifi. Wannan ya faru ne da Annabi Adam da matarsa na Hawwa'u a lokacin da wato ainihin suka fada cikin sabo, sai suka yi maza suka yi addu'a suka ce: qala rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Haka kai ma duk lokacin da ka samu kanka cikin zunubi, kai maza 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 ka mai da al'amarinka zuwa ga Allah, sai ka tuba, to sai ka ga Allah ta'ala ya anshi tubanka. Sai Allah ya ce: fatalaqqa Adamu min rabbihi kalimatin fataba alai. To kaga waɗannan kalimat din su ne ga su a nan Suratul A'raf. Allah ta'ala ya ce: qala rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Ya ƴan uwa masu girma, sai darasi na uku da za mu koya a wannan kissa mai daraja shine quwwatu makidatu Iblis, ƙarfin makircin Iblis ƙwarai da gaske alabu ne Adama, wato akan ɗan Adam. Ka gani, kama fa'ala bi Adam, kamar yadda ya aikata da babanmu Annabi Adam da kuma ainihin matarsa na Hawwa'u. Kaga yanzu ashe in dai har Iblis zai iya yaudaran Annabi Adam alaihi salatu wassalam, ya ha'ince shi, ya nuna masa cewa ai akwai wani katafaren mulki da Allah ya ije maka, kawai shi ne kawai ba a so ka samu, har ya yaudare shi. Ku diba fa ku gani da kyau yan uwa, wa qasamahuma, har rantsuwa ya musu da Allah ya ce: inni lakuma laminan nasihin, ni nasiha nake muku. Ka diba ka gani, wai yanzu Iblis ne yake nasiha. To kaga ashe kai ma in baka ba a hankali ba, to da haka Iblis zai biyo maka, ya taɓata ka, ya taɓata ma rayuwa, ya taɓata ma rayuwa, ya taɓata ma rayuwa. Daga ƙarshe har sai al'amarin ya lalace gaba ɗaya, sai kaga mutum ya kai matakin da ma ba zai iya tuba ba. To kaga ashe Iblis yana da matakai daban-daban na ɓatar da ɗan adam. Farko zai bullo maka ta hanyar shirka. Idan Allah ya taimake ka baka yi shirka ba, sai ya bullo maka ta hanyar wato zunubi. In Allah ya taimake ka baka yi zunubi ba, sai ya nuna maka ai wato ayyukan da'a ma ka dan dinga rage su, sun yi yawa. Ana nan ana nan, wata rana in ba sa'a ba sai ka ga wajen ibadan ma kwata-kwata ba za ka zo ba. To Allah ta'ala ka kare mu, Allah ka rufa mana asiri, ka kare mu daga sharrin ainihin Iblis. To shine a ƙarshe Allah ta'ala ya ce: fadallahu ma bi gurur, shikenan sai ya ruɗe su da ruɗinsa. Falamma zaqa ash-shajara badat lahuma sawatuhuma. Kaga a nan ya gama cin nasara a kansu kenan. Daga ƙarshe sai ya zamana za su yi nadamar da ba ta da amfani. Saboda haka 'yan uwa, mu yi ƙoƙari mu tuba zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala tun kafin lokaci ya ƙure mana. Allah Tabaraka wa ta'ala ka samu dace, Allah ka sa muna yi a sa'a duniya da lahira. Wannan shine ɗan takaitaccen saƙon da muke da shi akan ainihin annabin Allah Annabi Adam alaihi salatu wassalam. Allah maɗaukacin sarki ka taimaka mana, Allah ka gafarta mana. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Abinda muka ambata ya zama daidai, Allah ka ba mu ladansa, kuskuren da muka yi kuma Allah ta'ala ka yafe mana. Subhanaka allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Alhamdulillah.